Magajin Wilberforce, littafi na biyu, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa. Ina muku barka da zuwa mu ta Magajin Wilberforce TV, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kafar YouTube. A shiri na biyu mun tsaya inda Ahmad da Babara suka shiga cikin kwale-kwale. Suna cikin tafiya a cikin ruwan, bayan kimanin daƙiƙa 100 suna tafiya sai kwale-kwalen ya fara gudu, lamarin da ya sa Ahmad yin sauri ya zauna ya riƙe gefensa ƙam ya kuma rufe idanunsa. Kwatsam ana cikin haka sai ji ya yi tamkar sun faɗa cikin wani ƙaton rami, lamarin da ya sa ba shiri ya buɗe idonsa. Ai kuwa ya arba da kwale-kwalen nasu yana faɗowa ƙasa. Ya waiwaya bayansa ya ga wannan bango da kuma wannan 'yar ƙofa da suka shigo ta ciki. Nan take gane cewa lallai ko dai cikin tsakiyar wannan bangon ruwa suka shigo ko kuma bayansa suka faɗa. Bayan sun shafa kimanin sama da daƙiƙa 50 suna faɗowa, Ahmad ya tafa hannunsa ya kirawo duk wata fasaha da yake da ita domin kare kansa, domin kuwa ya san bai san ina za su faɗo ba. Koma dai ina ne, Ahmad ya san yana da nisan gaske kuma lallai jikinsu zai iya tarwatsewa, banda kuma cewa bai ma san mai za su tara a ƙasan ba. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. A daidai wannan waje za mu ɗan ajiye Ahmad a gefe mu leƙa mu ga halin da Nusi da Ikenga da kuma Miyura Ahmad suke ciki. Bari mu ɗan dawo baya zuwa shekarar 1835 bayan garin Kan, wato garin da Ahmad da Nusi suka zauna a 'yan kwanakin baya. A cikin babbar kasuwar da ke wannan gari, wata yarinya ce kimanin shekaru 6 sanye da baƙaƙen kaya wanda kana ganin su kasan sun ji jiki. Tana tafiya da ƙyar, tana iya ƙoƙarinta wajen kaucewa mutane. Wannan yarinya tana da duhun fata, sannan fuskarta na da tsayi madaidaici, idanunta na cike da yarinta amma kuma haɗe da rashin tsoro. Ta san cewa ba ta da kowa a daidai wannan lokacin, kuma hanya ɗaya da za ta rayu shine idan ta yi juriya da jarumta ta tsaya da ƙafafunta, domin kuwa wannan gari ba garinsu ba ne, kuma lallai ta yi nesa da gida. Abu ɗaya kacal da wannan yarinya take iya tunowa a game da iyayenta shine rabuwarsu ta ƙarshe da kuma alƙawarin da mahaifinta ya yi mata na cewa ba zai huta ba har sai ya kai ta gida wajen mahaifiyarta. Sai dai kuma kash, wannan yarinya ta san cewa a matsayinta na 'yar ƙabilar Dijin, komawa gida a wajenta abu ne mai wahalar gaske, domin kuwa garinsu mai suna Shadeniza an kulle ƙofofinsa sama da shekaru 100 da suka gabata, sannan kuma an katange bangwayensa daga dukkan halittu, mutum ko aljan ko dodo. Abin mamaki, wannan yarinya tana jin yaƙini cewa lallai duk da rufe ƙofofin garinsu da aka za ta koma gida wata rana, kuma lallai ba za ta mutu ba sai ta ga mahaifiyarta wadda ke cikin wannan gari na Shadeniza. Sunan wannan yarinya Nusi, Nusi Dijin. Wata 5 kenan da babanta ya barta a hannun abokinsa domin ya kula da ita, a yayin da shi kuma ya tafi domin gamuwa da wata tawaga, amma kaddara ta ratsa. Sai gawarsa aka kawo mata. Ko da abokin baban nata ya tabbata a yanzu babu wani abu da zai samu, sai ya kore ta daga gidansa, lamarin da ya sa watan ta 3 kenan cir tana rayuwa akan titi. Abincin da za ta ci ma wahala yake mata. Sauƙi ɗaya kacal da take samu shine abokanta guda biyu wanda ake kira da Iliyasis da Cokali, wanda su ma yara ne sa'anninta, wanda suke bin titi a sakamakon sayar da iyayensu da aka yi a cinikin bayi na wannan shekara. Nusi na tafe kanta na nazarin mutanen da ke gefenta. Daga ganin yadda take ɓoye fuska, ka san akwai wanda take gujewa. Ba jimawa ta sha wata kwana inda babu mutane da yawa, tana shan kwanar ta fara gudu, inda ta ƙara shan wata kwanar daidai gefen wata bola inda babu mutane ko ɗaya a wajen. Da yake magariba ce kuma babu da yake magariba ce kuma duhu ya ɗan fara yi, da ƙyar ta iya hango wasu yara da ke laɓe a bayan wani ƙaton kwanon zuba shara da ke can gaba da ita. Nan da nan ta isa wajen yaran, inda suka ƙura mata ido cikin tsammani suna jira su ji mai za ta ci. Ita kuwa Nusi sai ta canza fuska zuwa kalar tausayi, lamarin da ya sa nan take jikin waɗannan yara guda biyu ya yi sanyi. Ko da ta ga haka sai ta fashe da dariya tana cewa, "Wululu, tsokanar ku nake na samu."
Wannan yara dai ba wasu ba ne illa Iliyasis da Cokali, dukkaninsu suna yara. Cokali irin yaran nan ne masu ƙiba da kumburarriyar fuska mai ɗauke da kalar tsoro, amma Iliyasisi siriri ne mai tsayi kuma ya fi Nusi haske, sai dai kuma shi ma Cokali ya fi shi haske. Nusi ta zura hannu a cikin tsohuwar rigar da ta fito da yar jaka mai kunshe da kuɗaɗen Airit. Suna ganin haka suka yi tsalle suka rungume ta cikin farin ciki, haka su ta cimma ruwa. Nusi ta zura hannu a cikin jaka ta lissafa Airit ɗaiɗai har guda 20 ta miƙa Iliyasis. Sannan ta ƙara miƙa wa Cokali shi ma nasa guda 20, sannan ita ma ta ɗebi 20. Amma duk da haka jakar na nan cike da Airit, ko rabi ba su ɗiba ba. "'Yar uwa, mai za mu yi da ragowa?" Suka tambaye ta cikin mamaki. "Mayar masa za mu yi. Dama aikin da muka yi masa na wata 2 ne akan kuɗin Airit 20 20. Tunda ya ƙi biyan mu, ba laifi ba ne idan muka ƙwaci kuɗinmu, amma bai kamata mu ɗebi sama da haka ba." Daga ganin fuskar Ilyasus da Cokali ba su yadda da wannan mataki da Nusi ta ɗauka ba, amma tunda ita ce ta ɗauko kuɗin babu yadda za su yi. Ilyasus ya buɗe baki ya ce, "To ta yaya za ki mayar masa? Kin san za a iya kama ki fa, tunda yanzu na tabbatar ya san kuɗinsa ba sa nan. Kina mayarwa zai gane ke ce kika ɗauka." Nusi ta gyaɗa kai, haka ne, amma dai duk da haka sai na mayar masa wataƙila, amma sai gobe. Yanzu mu je mu ci abinci, mu siyi kayan sawa, mu kuma nemi wajen kwana. Wataƙila za mu samu ko ɗaki ɗaya ne da kuɗin da ke hannunmu. Su ukun suka juya suka nufi hanya domin su je su ci abinci da wannan kuɗi da suka samu. A wannan rana waɗannan yara suka kwana cikin farin ciki, ko ba komai sun kwana a cikin ɗaki, sannan kuma cikinsu cike da abinci. Washe gari bayan isha duhu ya fara yi, ƙasaitaccen ɗan kasuwan nan ne mai suna Ɗan Darbejiya yana tafe zai koma gida bayan an rufe shaguna. A kewaye da shi akwai zaratan samari uku majiya ƙarfi waɗanda aikinsu kawai su kare shi. Fuskar Ɗan Darbejiya na rufe da ƙasimba da gemu, amma hakan bai hana baƙin cikin da ke lulluɓe da ita bayyana ba. Kuma za ka fuskanci lallai Ɗan Darbejiya yana da dalilin yin baƙin ciki idan ka lura cewa jiyan nan ya yi asarar dukkan ribar da ya samu ta gabaki ɗaya ranar. Babban abin da yake ci wa Ɗan Darbejiya tuwo a ƙwarya shine bai ma san yadda aka yi kuɗinsa suka ɓace ba. Iya tunaninsa bai taɓa yadda ko da ayar ɗaya ba a iyakacin tsohon rayuwarsa. Hasali ma saboda son kuɗi na Ɗan Darbejiya yana da shaguna sama da 10, amma yana tafiya yana kallon hanya ko zai ga wani ya yadda kuɗinsa ya tsinta. A cewar Ɗan Darbejiya, duk wanda ya yadda kuɗinsa to fa baya so ne. Abu ne sananne duk wanda ya yi wa Ɗan Darbejiya aiki to da wuya kuɗinsa su fito. Hakan ne ma ya sa duk 'yan ƙwadagon kasuwa suke gujewa yin harka da shi, kuma dalilin hakan ne sa Ɗan Darbejiya yake sa yara ƙananu aiki domin kada ya biya su kuɗi da yawa. Kwanakin baya Ɗan Darbejiya ya saka Nusi da Ilyasu da Cokali aiki, kuma daga bisani ya hana su kuɗinsu. Sunusi suka yi ta jele har suka gaji suka daina zuwa, amma kwanaki 4 bayan sun ɗauke kafa Ɗan Darbejiya ya waye gari aljihunsa da yake saka kuɗaɗe ya yage kuma kuɗinsa sun faɗi a tsakiyar kasuwa. Ɗan Darbejiya ya yi rigimar ya gaji, amma babu wanda zai kama a tsakiyar kasuwa. Hasali ma da dama suna tunanin Ɗan Darbejiya haɗa labarin kawai ya yi domin kada ya biya bashin da ake binsa. To abin ga da yarinta, tunanin yara 'yan shekara 6 zuwa 8 ba shi da ƙarfi. Kawai Ɗan Darbejiya yana tafiya yana sake-sake a ransa, sai ga 'yar jakarsa ta kuɗi da ta yiwo tsalle daga sama ta faɗa a gabansa. Ai kuwa tun ma kafin ya yi magana, ƙarti biyun da ke kewaye da shi suka rankaya a guje zuwa wajen da wannan jaka ta taso. Sunusi dai su ne suka cillo wannan jaka da danƙo, kuma suna cillata suka rankaya a guje suka sha kwana, amma suna cikin gudu sai ga ɗaya daga cikin ƙartin ya bayyana a gabansu, lamarin da ya sa suka juya da gudu za su canza hanya, amma suna juyawa suka iske ɗaya ƙaton tsaye a bayansu, wato dai sun saka su a tsakiya. Ƙaton gardin da ke gabansu ya yi dariya gami da gyaɗa kai, haha, Nusi, Ilyasus, Cokali, dama na gaya oga ku ne kuka saci kuɗinsa amma ya ƙi yadda. Na bayan ya yi wata dariyar mugunta tare da cewa hukuncin sata kisa. Dukkanin wannan ƙarti biyu da ke kewaye da Sunusi izzarsu akan shekaru 99 take. Na gaban ya taka a hankali ya isa gaban Sunusi, a yayin da su kuma suke ta janyewa suna ƙara takurewa a tsakiya cikin tsoro. Gaba zaki baya damusa.
Yana isa sai Nusi ya zaro wuƙa samfurin zabira, sannan ya finciko Nusi yana cewa, a fuskar ki zan rubuta miki ɓarauniya. Kin ga daga yau ko da oga ya ji tausayin ku ya ce kada a kashe ku, na riga na yi miki shaida. Babu abin da Nusi take sai karkarwa, fuska cike da tsoro, amma wannan sadauki ko a jikinsa babu ko alamun wasa ko tausayi a tattare da shi. Kana ganin yadda ya ɗaga wuƙar kasan lallai ba shi da niyyar tsayawa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne komai da ke wannan waje ya tsaya cak, tamkar wanda aka tsayar da lokaci. Wannan sadaukai biyu da ke neman halaka Sunusi suka kame kam, inda idan ka kalli wannan sadauki mai wuƙa a hannunsa za ka gan shi tsaye da wuƙar riƙe a kan iska tamkar hoto. Na bayan shi ma ya kame a daidai inda yake, da Nusi da Iliyasis da Cokali duk ba wanda ya san inda kansa yake. Ana cikin haka wannan sadaukai biyu tare da shugabansu ɗan darbejiya suka fara aman jini baƙi ƙirin, kankace me wannan tuni sun isa lahira. Duk abin da ke faruwa Sunusi ba san me ake ciki ba. Kuma abu na gaba da suka gani shine bayyanarsa a cikin wani katafaren gida mai yawan bishiyu, ga sanyi ga ni'ima. Kuyangi da sauran bayi suna ta kai komo a cikin hidima. Idan da Ahmad yana nan, da kallo ɗaya kacal zai yi wa wannan gida ya gane cewa wannan shine gidan da suka zauna da Nusi watanni kaɗan da suka gabata. Su kuwa Sunusi da Ilyasu da Cokali tuni sun farfaɗo kuma suna zaune a cikin ɗaki mafi alfarma a cikin wannan gida. Kewaye da su abinci ne irin wanda ba su taɓa gani ba. Abinka da yaranta kuma ga yunwa, babu wani tunani haka suka afkawa abincin. Bayan da suka kammala sai ga wata farar kuyanga ta shigo ta yi musu sallama. Kuyangar na shigowa Sunusi suka yi tsalle suka ja da baya cikin tsoro, amma kuyangar kawai murmushi ta yi, sannan kuma ta tambaye su ko suna buƙatar ƙari. Nan take duk su ukun suka ƙura wannan kuyanga ido cikin tsananin mamaki. Ƙari kuma? Cokali ne ya fara yin magana. A ƙaro, wallahi ban ƙoshi ba. Rabona da abinci tun ina yaro. Wannan kuyanga ta yi iya ƙoƙarinta amma ta kasa riƙe dariyar da ke wuyanta. Ko da ganin wannan kuyanga ta yi dariya sai ita ma Nusi ta yi murmushi. Lallai ga dukkan alamu ba gidan yankan kai suka zo ba. Nan take wannan kuyanga ta tafa hannu, inda wasu kuyangin guda uku suka fara safarar kwanuka zuwa ɗaki. Ba jimawa Nusi da Cokali da Iliyasisi suka ƙara afka waɗannan kwanuka. Lallai ba za ka ga laifin su Nusi ba a wannan hali, domin kuwa da yunwa ta kashe ka wanda daɗi ya kashe ka. Ko manya sun san haka. Sannan kuma ba su da tabbashin daga wannan rana za su ƙara samun irin wannan abinci. Wataƙila ma shi kenan haihata haihata su da ganin abinci. Wannan kuyangar ta ɗanyi gyaran murya, lamarin da ya ja hankalin Sunusi suka ɗaga kai daga wannan kwanuka suka kalle ta. Idan kun gama akwai tafki na wanka mai cike da ruwan zafi, kuyangi suna ciki suna jira su yi muku wanka. Cokali ne ya ƙara yin magana da ya kumburarriyar fuska cike da miya caɓo-caɓo. Lallai kallo ɗaya za ka yi masa fashe da dariya. Wanka kuma? Ilyasis, yaushe rabanka da wanka? Ilyasis ya hararu Cokali, kai yaushe rabanka da wanka? Nusi ce kaɗai ta yi wanka a wannan satin, har gwanda ni ma na yi a wancan satin, kai fa satin ka nawa rabanka da kai? Duk su ukun suka fashe da dariya, ko a mafarki ba su taɓa tunanin samun irin wannan daula ba, kuma lallai ba su da niyyar yin tunanin daga ina wannan daula ta samu, har sai sun yi hani'a. Haka kuwa aka kwata-kwata ba su fara tunanin matsaloli ba har sai washe gari bayan sun tashi daga bacci awa 24 suka gansu a kan katafaren gadon alfarma, duk su ukun a cikin fararen kaya irin na bacci. Iliyasisi ne ya fara tashi sannan Nusi. Su biyun suka kalli ƙasaita ta cikin wannan ɗaki sannan suka kalli junansu cikin damuwa. Iliyasisi ya numfasa ya ce, ba dai abin da nake tunani kike tunani ba uwa. Nusi ta gyaɗa kai, lallai duk abu ɗaya suke tunani. Waye ya kawo su nan, kuma mai ya faru da su ɗan darbejiya? Ina ne wannan gidan da suka tsinci kansu, kuma a wani hali suke? Ba jimawa suka tashi Cokali fuskarsa cike da yawun bacci suka labarta masa cewa akwai matsala. Abu kamar wasa Cokali ya buɗe baki ce, amma dai ba a gidan yankan kai muke ba ko? Ba sayar da mu aka yi ba, ina ne na? Ba jimawa tsoro ya cika su duk su ukun, inda kafin ka ce me wannan tuni sun cure a ƙarshen gadon suna ta leƙe-leƙe. Kafin wani lokaci tuni sun fara lissafe-lissafen yadda za su tsere daga wannan gida. Suna cikin haka sai suka ji an buɗe ƙofar ɗaki. Suna tsammanin su ga wannan farar kuyanga ta jiya, sai suka ga wani farin saurayi mai yawan gashi.
Lallai tsayin gashinsa ya haura na mata da yawa a wannan zamani, domin kuwa ya kai har gadon bayansa. Sai dai abin mamaki, gashin nasa launin ja ne jajawur, yana sanye da baƙar alkyabba. Yana shigowa ya nemi waje ya zauna, sannan ya yi murmushi a gare su. Duk su ukun suka kame a waje ɗaya, ko numfashi ba sa iya yi sosai, ballantana magana. Saurayin ya fara magana cikin lafazi mai ɗauke da tsantsar izza da kamala. Sunana Yariman Yashi, ni ne na ceto ku daga waɗancan mutane da ke neman halaka ku, sannan kuma ni ne na kawo ku wannan gida. Yariman Yashi? Kai ne Yariman Yashi? Iliyasisi ne ya fara magana cikin kinkina, domin kuwa in dai abin da yake tunani haka ne, to kuwa lallai suna ganawa da ɗaya daga cikin waɗanda ake yi wa kallon za su iya mulkar duniya a nan gaba. A duk faɗin ƙasa bakwai mutum ɗaya ne mai suna Yariman Yashi wanda ke da irin wannan jan gashi. Saboda haka Iliyasisi bai ɓata lokaci bai dubi wannan saurayi ya ce, Yariman Yashi, ɗan sarkin Jinzidal Rafiya na daular Imperiya. Saurayin ya yi murmushi tare da gyaɗa kai alamun haka ne. Cokali ya jari ga Iliyasisi cikin tsoro, wane ne, ka san shi? Iliyasisi bai kula da cokali ba, ya ci gaba da magana. To amma mai kake yi a daular Micro Nomada? Na tabbatar duk wanda ya ganka a nan cewa zai leƙen asiri ka zo. Wannan saurayi ya ɗan numfasa tare da juya ya kalli Nusi, wadda ta yi shiru tana ta tunane-tunane, ga dukkan alamu ita ma ta gane wane ne wannan saurayin. Kafin daga bisani saurayin ya yi mata magana, tsawon lokaci ina neman ki, Nusi Dijin. Nusi ta ƙara ja da baya cikin tsoro, inda ta ɓoye a bayan ƙibar cokali. A wannan rana ta gane cewa hatta ƙibar cokali na da ranarta. A ranta ta ma kasa gane mai ke faruwa. Ta yaya za a ce wai ɗan sarkin babbar daula kamar Imperiya ya santa kuma yana neman ta? To wai ta yaya ma aka ya santa? Dududu shekarunta 6 kacal a duniya, kuma a cikin wannan shekaru bata taɓa yin inda hanyar daular Imperiya take ba, ballantana a ce ta gamu da ɗan sarkin da ke mulkin wannan daula, har ma a ce wai yana neman ta. Lallai ko ma wane laifi ta aikata yana da girman gaske, tunda har za a ce ɗan ɗaya daga cikin sarakuna biyar na Jinzidal ya taso kafa da kafa yana neman ta. Kada ki ji tsoro, muryar Yariman ya ta shiga kunnenta tamkar ana busa algaita. Ban zo don na cuce ki ba, na zo ne don na taimake ki, amma ki sani cewa a halin yanzu ba ni da ikon gaya miki ta yadda na san ki ko kuma mai yasa nake neman ki. Duk da kuwa na san wannan tambayoyi su ne suke ta yawo a cikin kanki. A halin yanzu wannan gida da muke ciki naki ne halak malak, ba ma gidan ba kaɗai, tare da duk abin da ke cikinsa. Sannan kuma akwai kuɗin airid kimanin miliyan 1 da na bari wanda za ku yi amfani da shi zuwa sanda zan dawo. Na bar umarnin mutanen cikin wannan gida za su yi muku shaidar zama cikakkun 'yan wannan gari, kuma za su saka ku a makarantar koyon izza. Akwai mutanenmu wanda za su kula da ke har zuwa sanda zan dawo. Kwada Yariman Yashi ya zo nan a zancensa sai ya miƙe ya gabato zuwa gaban wannan gado daidai inda Nusi ke makale a bayan cokali ta yi kalar tsoro. Ko da ganin haka sai Iliyasisi ya tsalle ya dira a gabanta, wato ya shiga tsakaninsu da Niyashi. Iliyasisi ya yi ta maza ya buɗe baki ya ce, ba zan bari ka yi wa ƙanwata wani abu inda ina da rai. Abun mamaki sai ga cokali shi ma ya tsalle ya dira a gaban Iliyasisi, inda gadon ya yi ƙara yana neman ɓallewa saboda nauyin cokali. Hannun cokali na karkarwa, ƙaton cikinsa na sama da ƙasa saboda tsabagen nishi, yana ƙinƙina ya ce, ni ma ba zan bari ka taɓa ta ba, gwanda ma ka tafi ko ka tafi. Ko da cokali ya zo nan a zancensa, amma Niyashi bai tsaya ba, sai nan take haƙoransa suka fara karkarwa tamkar wanda ake tsomawa a cikin dusar ƙanƙara. Ba za ka tsaya ba? Cokali ya ƙara ƙwalla ƙara mai kama da kuka, amma Niyashi ya kamar bai ji shi ba, ya ci gaba da matsowa kusa da Nusi. Yana ƙarasowa saitin cokali ya tsaya, inda ya juyo da kansa ya kalli cokali. Abin mamaki suna yin ido da ido, sai cokali ya faɗi ƙasa sumamme saboda tsananin razani da tsoro. Sannan cokali ya tafi gadan-gadan zai faɗi ƙasa. Haka na faruwa Niyashi ya yi sauri ya taro shi tare da fashewa da dariya yana cewa, haha, lallai Nusi kina da wanda za su kare ki, ba sai na damu ba. Yana rufe baki ya shafa fuskar cokali ya farfado da shi ta hanyar ɗalasumai, sannan ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana ƙyalƙyala dariya.
Tun daga wannan rana su Nusi ba su ƙara ganin Niyashi ba, tun suna tsoron wannan ƙaton gida har suka saki jiki, duk abin da suke buƙata akwai a ciki. Sannan idan za su fita akwai bayi jarumai da ke kula da su. Ba daɗewa suka zama tamkar wasu 'ya'yan manyan attajirai a wannan gari na Kan. Suka shiga babban makarantar Izza da ke wannan gari. Abu kamar wasa suna jira Niyashi ya zo, amma bai zo ba. Ba shi ba alamunsa. Rani ya zo, kaka ta zo, bazara ta zo, aka yi hunturu, sannan damuna ta kewayo, sannan a hankali har sun yi shekara ɗaya a wannan gida. Abun mamaki, duk su ukun tamkar an haɗa baki suka zamanto masu matuƙar ƙoƙari a makarantar Izza. Sannan a hankali a kwana a tashi wata shekarar ta wuce, Iliyasisi ya zaɓi ɓangaren takobi a makaranta, shi kuma Cokali ya zaɓi ɓangaren aljanu da zanunnuka. Nusi kuwa ta zaɓi ɓangaren izza da dabarun yaƙi na daular Micronomada da kuma harkar haɗa magani. Sannan a hankali a wannan gida sai da suka yi shekaru 9 cif, har ma sun fara mantawa da labarin Niyashi. Ranan nan kwatsam sun dawo daga makaranta su uku, sai babbar hadimarsu mai yi musu hidima a gidan ta ce musu suna da baƙo idan sun shirya. Dukkaninsu suka yi tunanin ba zai wuce ɗaya daga cikin masu zuwa gida ya yi musu karatu ba, saboda haka ko a jikinsu suka shige zuwa sashensu, suka yi wanka, suka kimtsa a hankali, sannan can yamma suka bayyana a falon gidan. Nusi na sanye da doguwar riga samfulin dauran Micronoma da mai ɗauke da bezar gashin zaki. Babu abin da take sai sheƙi, kyawunta ya fara bayyana matuƙa tun a wannan lokaci, domin kuwa tuni Nusi ta cika 'yar shekara 15 da haihuwa a duniya. Ga dogon gashinta yana kwanciya akan kyakkyawar fuskarta mai ɗan duhu. Cokali ya ɗan rage ƙiba kaɗan, amma duk da haka yana da tumbi da kuma manyan gaɓɓai. Shi kuwa Iliyasis kamalarsa da nutsuwa ta ƙaru matuƙa, yana rataye da takobinsa mai launin ja. Abin da suka gani ba su yi tsammani ba, domin kuwa ba kowa ba ne a zaune a cikin wannan falo illa Yarima Niyashi, hannunsa ɗauke da jaridar kamfanin Micro ta wannan satin. Dukkaninsu suka gabato zuwa gare shi, fuskokinsu cike da damuwa, duk da kuwa babu sauran tsoro a tattare da su. Abu ɗaya da suka sani shine idan da Niyashi ya so halaka su, da tuni hakan ya faru tun a shekaru 9 da suka wuce. Yana ganin su ya miƙe fuska cike da murmushi yana cewa, "A duk kun girma, Nusi, dubi kyakin kamo ni tsayi, Cokali kai ma." Amma a daidai wannan lokaci da Niyashi ya ajiye jaridar da ta rufe masa fuska, suka ga fuskarsa sosai. Duk su ukun suka yi tiris a inda suke, baki buɗe cikin tsananin mamaki. Niyashi yana nan daidai da daidai yadda suka san shi shekaru 9 da suka wuce, daidai da girma ko kuma canji na ƙwayar zarra babu a fuskarsa. Hasali ma sai ka ce sa'ansu ne ko kuma sun girme shi, musamman ma Iliyasis da yake da kamannin manya, lallai za ka ce ya girmi Niyashi. Wane ne kai? Me yake faruwa? Wannan kawai shine abin da duk su ukun suka buɗe baki suka ce wa Niyashi cikin tsananin mamaki da ɗimuwa. Amma Niyashi ya murmushi tamkar bai san, tamkar ba wani abu. Kada ku damu, sana a hankali zan ba ku labari na, amma ba yanzu ba. Kamar da yadda kuka gani ba na tsufa, kuma shekaru na sun tsaya cak tun daga ranar da na cika shekaru 16 a duniya. Babu wanda ya san wannan labari daga 'yan gidana sai ku yanzu da nake gayawa. Kuma abin da ya kawo ni a nan a wannan lokaci shine ina so ku yi min alkawarin cewa ba za ku gaya kowa ba, ba za ku gaya kowa kun ganni ba ko kuma kun sani, sannan kuma ba za ku gaya wa kowa wannan labari na wani rashin tsufa ba. Idan kuka yi min wannan alkawari, to ni kuma zan yi muku alkawarin taimakon ku a duk lokacin da kuke buƙatar taimako. Sannan kuma zan yi muku bayanin komai akan dalilin da yasa nake neman Nusi da kuma dalilin da yasa bana tsufa idan lokaci ya yi. Duk su ukun suka kalli juna suna mamakin wannan abu. Iliyasisi ne ya fara magana, to me yasa ba za ka gaya mana yanzu ba? Niyashi ya amsa da murmushi, saboda ba zan iya ba. Nusi ta tare numfashinsa ta ce, zan yi alƙawari, amma idan ka yadda cewa za ka amsa min tambaya guda. Niyashi ya ce, wata tambaya ce? Nusi ta ce, ka gaya min, shin ka san mahaifina? Niyashi ya ja dogon numfashi tare da sunkuyi da kai, baya so ya amsa wannan tambaya, amma ga dukkan alamu Nusi ta daɗe tana so ta yi masa wannan tambaya, kuma ba za ta amince da wannan alƙawari nasa ba in dai bai amsa mata ba. Saboda haka a ƙarshe ya buɗe baki ya ce, na san shi, amma ba zan gaya miki komai a kansa ba yanzu. To daga wannan rana Nusi da Cokali da Iliya Sisi da Niyashi suka ɗaura wannan alƙawari. Niyashi ya daɗe a cikin wannan gida a wannan lokaci.
Kafin bayan ɗan lokaci ya ƙara tafiya ya koma daularsa ta Imperial. Kuma tun daga wannan rana har zuwa sanda Nusi ta zama ɗaya daga cikin manyan ɗalibai masu hazaƙa a daular Micronomada, ba su ƙara haɗuwa da Niyashi ba. Nusi tana 'yar shekara 19 ta shiga takarar jarabawa da za ta ba ta damar zamowa ɗaya daga cikin waɗanda za su ɗaukaka matsayinsu a daular Micronomada, jarabawar da ta kai ta inda suka haɗu da Ahmad a shekarun baya, jarabawar da ta canza rayuwarta har abada. Nusi ba ta ƙara ganin Yarima Niyashi ba sai a gasar Jinzidal. Ta yi mamaki sanda ta gan shi yana nan daidai da daidai yadda ta san shi shekaru 16 da suka wuce. Kuma ta so su gana da shi, amma Niyashi bai amince ba. A cewarsa akwai kunnuwa a binne cikin ƙarƙashin ƙasa da kuma idanuwa a kafe a sararin samaniya wanda baya so su ji ko kuma su gan shi tare da ita. Iliya Sisi na tsaye rataye da takobinsa yana kallon ƙaton mutum-mutumin Alyaya a bakin ƙofar garin Kan. A gefensa Cokali ne tsaye, shi ma yana kallon wannan mutum-mutumi. Abin mamaki, ba su kaɗai ne tsaye suna suke kallon wannan mutum-mutumi ba a wannan lokaci. Mutane sama da 500 kallonsa kawai suke, sannan suna kallon jaridun da ke hannunsu. Babu abin da kake ji sai hayaniya. Wataƙila a ce ba abin mamaki ba ne a ga mutane suna kallon wannan mutum-mutumi, tunda sama da shekaru 100 mutum-mutumin guda shida ne a ƙofar garin Kan. Amma 'yan watannin baya kaɗan mutum-mutumi na bakwai ya ƙaru. Lallai maza da mata za su so su je su ga wannan sabon mutum-mutumi da ake cewa na wani kyakkyawan saurayi ne. Sai dai kuma abin al'ajabin shi ne wannan sabon mutum-mutumi yana tsaye ɗaure a kansa da jan ƙyalle. A saman hannunsa na dama walƙiya ce take ta ce tana balbali, a hannunsa na hagu kuma takobi ce tsirara. Idanun wannan saurayi sun yi kama da na jakadun mutuwar ƙarnin farko. Gashin kansa baƙi ne, wani a kwance wani a tsaye. Idan ka matsa kusa za ka gane cewa wannan yaro ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Kuma shi ne a cikin shafin wannan jarida da mutane suke ta kallo suna hayaniya. A saman wannan hoto nasa ga kuɗi nan an sa kimanin airid miliyan 1.5. Eliya Sisi ya dubi Cokali ya ce, lallai Ururu sun ji labarin wannan mutum mutumi, shi yasa suka zabga wannan kuɗi akan Ahmad. Amma dai a halin yanzu ya zama dole mu neme shi duk inda yake, domin kuwa shi kaɗai ne zai iya gaya mana takamaimai inda yar uwan Nusi take. Amma na yarda da shawararka, mu fara zuwa daular Imperial mu tuntuɓi Yarima Niyashi mu ji ko ya san inda take. Cokali ya gyaɗa kai. To mai muke jira? Mu ɗau hanya kawai. Mu da dawowa wannan gari har sai sanda muka ganta, ko mu mutu muna nema, domin kuwa ita ma haka za ta yi mana idan da mu ne muka ɓata. A wannan shekara Cokali da Iliyasi suka shiga duniya neman ‘yar uwarsu Nusi. To yanzu za mu koma can sashen Ekwatora, ɓangaren Nusi, Nusi Dijin. Taro ya kai taro, dukkanin wanda ya isa a sashen Ekwatora da ke bisa doron ƙasa ta shida ya halarci wannan taro. Sahu-sahu ne na mutane ya kai sahu 1000, sannan kuma ga sahu-sahu na dodo da ƙabilunsu. Dukkanin waɗannan mutane a durƙushe suke kan gwiwoyinsu, kayukansu sun fuskanci ƙasa suna sauraron abin da limamin wannan taro yake faɗa. Shi kuwa liman ya sha doguwar alkyabba samfurin mutanen Ekwatora. A kewaye da shi sarakuna ne guda shida, kowanne na wakiltar ɗaya daga cikin shida na ƙasashen da suka haɗa sashen Ekwatora. Daga tsakiyarsu wata ‘yar kyakkyawar budurwa ce mai tsananin kyawu irin na mutanen farko. Fatar ta baƙa ce, idanuwanta dara-dara masu kyau da kwarjini, dogon gashin kanta kuwa an yi masa ado da irin na sarakunan Ekwatora. Idan da Arman na wajen zai ce wannan budurwa ba wata bace illa Nusi Dijin. Wannan ita ce ranar rantsuwa, ranar da za a rantsar da Nusi a matsayin ɗaya daga cikin sarakuna shida na sashen Ekwatora. To anan za mu dasa aya, sai dai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku gobe idan Allah ya kai mu. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci a madadina Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad wanda na wallafa wannan littafi kuma nake karanto muku. Mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu.